Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin TV namu na DJ Ali One TV. In zuwanka na farko kenan, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, da mun ɗora labari za a yi notifying ɗinka mun ɗaura. Labari ya ɗumi sa ɗan uwan Ummi Rahab ya fito ya yi bayani akan al'amuran da ke ta wakana a kafafen sada zumunta akan tsakanin Adam A. Zango da kuma Ummi Rahab. Ga kanin labaran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yasir, dan uwan Ummi Rahab. So da Allah jama'a, ina so in yi wasu maganganu ne guda biyu akan cewa na ji ana cewa Adamu da Ummi, Ummi ta wa Adamu butulci. Sannan kuma abu na biyu, ana cewa Ummi bata da asali, waye da sauransu. So ina so ne in yi maganganu akan wannan abun guda biyu. So na farko dai, gaskiya Adamu ba shi ya kawo Ummi industry ba, kuma Adamu ba shi da alaƙa ta family ko na wani dangi nesa ko na kusa. Hasali dai sun haɗa a fim ɗin Ummi ne, wanda ta zo ne shi ma ya zo. Don a lokacin ba zan taɓa mantawa ba, fim ɗin Ummi ma kamar lokacin za mu tafiya ne, sai Ma'azzamu Idi Yari a lokacin ya zo gurinmu ni da yarinyar nan, ya ce da Allah yana so ta masa aikin nan. Dan a lokacin ma tafiya za mu je biki ne. So a lokacin sai Umar Kanu ne, Umar Kanu, of course, Umar Kanu, mijin Fati Muhammad, shine ya bashi namban mu, ya zo ya same mu har tasha, ya nemi wannan alfarmar. So aka zo fim ɗin Ummi ɗin. A nan muka fara ganin Adamu, ita ma ta fara ganin shi. Dan a lokacin ya yi aiki da yarinyar a fim ɗin Ummi, ya ga masha Allah ta yi acting mai kyau, wanda a lokacin wannan fim ɗin ta fara yi. So bayan an gama aikin dai muka exchange phone number, ya karɓi number ta. So nan a gurin dai wannan shine haɗuwarta da Adamu. Fim ɗin gaskiya na Ma'azzam Idi Yari ne, shine director, da Abdul Ahmad. Abdul Ahmad shine producer. A nan suka haɗu. Bayan an gama fim ɗin ne muka exchange phone number. So bayan sati 2 a lokacin sai na ga wayar Adamu, ya kira ni, yana ce min yarinya na sun saba da ɗansa Haidar. So da Allah yana buƙata in dai tana free, Allah yana buƙatar alfarma ta zo gidansa ta ɗan yi hutu. So don a lokacin ma tana zuwa school. Da aka yi hutun ko, kamar yadda muka yi alkawari, bayan an yi, ni da kaina wani je har Kaduna na kai masa yarinyar nan. So a can na bata. Bayan sati 2 a lokacin high low still sai ya dawo da ita gida. To magana kuma akan cewa Ummi ba ta da wai mahaifiya ko mahaifi, to wannan zance gaskiya ba haka ba ne ba. Hasali ma akwai lokacin da Adamu ya shirya za shi Saudiya, ya zo ya karɓi lambar wayar mahaifiyar yarinyar nan. A lokacin ya ce mai sun je Saudiya za su gaisa. Na ɗauka na bashi. Suka je Saudiya da shi da Afakan Lawo da Rarara suka je. A lokacin bayan sun je sun ɗanyi aikin su na umara, sai ya kirawo ta a waya. Don a lokacin ma ita zo ta same su a masaukinsu, suka yi magana. A lokacin ma har yake nuna cewa shi yana so ya auri Ummi tun a time ɗin ma. Dan baba a lokacin bayan sun yi magana ma ta kira wani duk ta bayanin abin da ya faru. So gaskiya dai a lokacin ita yarinyar da Adamu kamar irin akwai soyayya, yana ƙaunata a lokacin, maganar gaskiya. Saboda ni ma wannan abin na kula da shi, shi sa bana iya a lokacin bana iya yin wani misali abu tsakanina da su. Kawai na san cewa akwai ƙauna. Ali Nuhu na ga ya kira wani, ina a lokacin tare da ita, sai yake ce min da Allah Yasir ne. Na ce masa, ya ce min da Allah ya shi wani aiki da yarinyar nan Ummi, wani aiki da Biba zai tura min script a Kaduna. Na ce musu to ba matsala. Lokacin ta yi fina-finai dai kamar guda biyar ne ko.